A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda na faɗa a Turanci, zan ƙoƙari in ga yadda zan yi bayani a taƙaice a Hausa akan manufofi da ƙudurorinmu idan Allah ya ba mu shugabanci na wannan jiha ta mu ta Katsina. Mutanen jihar Katsina sun ci romon demokaradiyya ƙarƙashin shugabanci na mai girma gwamnan jihar Katsina, Alhaji Aminu Bello Masari, na ganin an yi an na ganin an sake dawo da salo na mulki ne da aka san shi a baya. Mu bukatuwanmu shine mu gina daga inda aka tsaya na ganin rayuwar mutanen jihar Katsina ta nan gaba da 'ya'yanmu da jikokinmu ta inganta. Idan kana son ka samu wannan, ya kamata ka samu ilimi na jihar da kuma ilimi na ƙasa da na ƙasashen waje na irin damammakin da ke akwai da kuma irin matsalolin da ke akwai. Don haka muka shirya wani strategic goal namu, wato muka shirya wani tsari namu mai manuhohi, mai objectives, domin mu ga abin da za mu iya yin Allah ya ba mu mulkin a cikin shekara 4. Vision namu, manufanmu ita ce mu gina jihar Katsina wadda za ta yi ba mutanen jihar Katsina ko talakan jihar Katsina amfani. Manyan matsalolin ko abubuwan da suke samun ƙasarmu ko suke damun ƙasarmu sun hada da ƙarin talauci a mutane, rashin tsaro da zaman lafiya, rashin wato ko rashin wadatuwa ta abubuwan more jin daɗi ga al'umma, sannan rashin ci gaban tattalin arzikinmu ya daidai da irin tattalin arziki na zamani, rashin shigar da jiharmu cikin abubuwan da ke faruwa a ƙasa da ƙasashen waje, sai kuma ƙarancin ilimi da muke fama da shi, da kuma rashin tallafi mai ƙarfi kuma mai inganci akan ƙananan sana'o'i a jiharmu, kuma da ganin cewa a lack of da ganin rashin shigar da community da su al'umma da su mutanen da ake shugabanta cikin tsara yadda za a shugabance su. Mun sanya ma wannan manufa tamu na cewa kowa ya kama mu gina jihar Katsina ta gaba. Kuma idan za a yi wannan ginin, ba ka iya yin shi sai akwai bulaluwa. Bulaluwan da za a yi wannan ginin da su sun hada da kasafin kuɗi, dokoki, tsare-tsare, communities, that is al'umma, ilimi da kuma ɓangaren tsaro. Ba za mu iya samun wannan mai achieving wannan purpose ɗin ba sai idan wannan blocks ɗin sun zama suna ƙasa. Ma'ana shine a yi tsarin kuɗi, a yi tsarin tattalin arziki, wato a yi tsarin kasafin kuɗi, a yi tsarin kasafin kuɗi wanda za a sa kuɗaɗe inda ya kamata a sa su domin ci gaba, daidai da irin tsarin da muka yi na ci gaban jiha, da kuma nemo kuɗaɗe a cikin ƙasa ko ƙasashen waje wa'anda za a yi amfani da su wajen gina wannan kasafin kuɗi. Sai dokoki, mu diba dokokin da muke da su, mu tabbatar da wa'annan dokokin suna iya biya ma wannan buƙatuwa tamu. Inda ba su iyawa, mu kai dokoki a majalisa wa'anda za su yi daidai da irin ƙudurorin gwamnati. Mu yi implementing policies daidai da irin tsarin da muka yi, ba baran kada ma ba. Tsari na organization, kowa ya sani, kowa ya sani Ma'aikatan gwamnati da hukumomin gwamnati da su ake cimma ƙudurorin gwamnati. Idan baka tsara su ba, ka gyara su yadda za su iya ɗaukar wa'annan manufofin su kai ga mutane, to ba za a iya cin abin da ake son a cimma ba na manufofi. Za mu kafa hukumomi wa'anda ke da buƙatuwa a kafa su. Al'umma, duk abin da za mu yi, za mu yi engaging ɗin, wato za mu jawo al'umma mu sanya su ciki su ba da tasu gudunmuwa wajen abin da za a yi masu. Kuma za a yi empowering ɗin su community, wato su al'ummar za a ƙara su da ilimi na sanin irin ajandar da muka zo da ita a jihar Katsina. Ilimi, shi ilimi kowa ya sani shine doro wanda ake takawa a cimma kowane irin guri. Inda ake da gap na skills za mu cike shi da izinin Allah. Encourage, sannan kuma su stakeholders din za a tabbatar da cewa sun sami irin ilimin da ya kamata su samu domin mu haɗu mu tafiyar da gwamnati. Matsalar tsaro ko security, za mu yi providing din adequate security to implement our policies. Wato kun san duk wannan tsarin da muka yi, ba zaman lafiya al'umma ba za ka iya gudanar da shi ba. Za mu yi ƙoƙarin mu kawo zaman lafiya kamar yadda muka bayyana da izinin Allah. Muna mai da hankali a wannan gwamnati, in Allah ya bamu, za mu mai da hankali a kan reforming din administration, public service reform, inganta fasalin tsarin aikin gwamnati. Ilimi yana cikin manufofinmu, sai kuma yanayin da za a tallafa ma talaka, social care. Kowa ya sani a jihar Katsina masu ƙanana da matsakaitan masana'antu su suka yi kowa yawa a cikin tsarin da muke da shi, kuma su ake amfani da su a gina tattalin arzikin kowace ƙasa a duniya. Da kuma ganin yadda za a yi shi wannan tattalin arzikin namu na jihar Katsina ya inganta, za mu ba shi muhimmanci. Harkar noma, kashi 85 kusan ko fiye na mutanen jihar Katsina manoma ne, kuma abin da suka sa gaba kenan. Wannan tana cikin area da za mu ba muhimmanci. Sai fannin lafiya, wanda sai da lafiya ake yin komi, shi ma yana cikin abin da za mu ba muhimmanci. Sai matsalar tsaro, wadda in babu ita duk waɗannan abubuwan da na faɗa ba za su iya samuwa ba. A cikin tsarin da za mu yi na gyara yadda ake tafiyar da tsari na tafiyar da gwamnati na ma'aikata, shi ne za mu sanya wata hukuma da za ta inganta yadda ake tafiyar da tsari na ma'aikata da aikin gwamnati a jihar Katsina. A kawo sabbin ideas, a kawo sabbin manufofi, da kuma ganin cewa an yi transforming ɗinsu su ma sun zama digital, kamar yadda duk kowane yanzu a duniya ake samun civil service sun zama digital, saboda tafiyar da zamanantar da aikin gwamnati. Za mu kuma ba da mahimmanci wajen horar da su da ƙara inganta a tafiyar da aikin gwamnati, da tabbatar da cewa takardu na aiki da experience da competence su ne suka zama abin da za mu sanya mutane a bisa sikeli wajen aikin gwamnati. Kuma za mu tabbatar da an ƙara inganta tattalin arziki ko kuma welfare ko jin daɗi da walwalar su ma'aikatan, yadda za su samu su tafiyar da daidai gwargwadon arzikin da jihar take da shi. Maganar ilimi, kamar yadda na faɗa, kun san mahimmancin shi. Za mu ƙirƙiro makarantu wa'anda daga kowace ƙananan hukumomi za mu ɗauko yara hazaƙai wa'anda za a ba su Scholarship, ko in ce za a ba su, gwamnati za ta ɗauki nauyin tafiyar da iliminsu domin mu samu ingantaccen ilimi a jihar mu ta Katsina. Za mu faɗaɗa ilimin primary school ya zama ilimi ne na community based, na al'umma. Za kuma mu diba yadda za mu ƙara zaburar da horar da malamai, koyar da su da tabbatar da cewa suna iya aikin da aka ɗauke su domin su yi. Inda ba su iyawa, za a kawo wanda za su iya. Za a ɗauki biometrics na duka makarantun da gare mu da ma'aikatan da gare mu da abubuwan da gare mu a makarantun, saboda zai yi sauƙaƙewa. Daga cikin ofis ɗinka in ka buɗe kwamfuta za ka iya ganin matsalolin da ke nan makarantun da ɗaliban da ma'aikatan, domin ta da gwamnati cikin sauƙi. Za mu yi amfani da hukumomi irin su UNESCO da sauran hukumomi na duniya da na Najeriya na ganin mun samu tallafofin da ya kamata mu samu wajen inganta ilimi a jiha. Maganar social care, wato ta inganta jin daɗin rayuwa ta mutanen jihar Katsina, za mu ƙirƙiro da wani system wanda za a iya a riƙa tallafa ma marasa galihu a cikin jihar mu ta Katsina. Za a yi amfani da irin programs nan na conditional cash transfer to boost local economy, wato za mu yi amfani da tallafa ma mutane mafi rauni a cikin ƙasanmu domin ganin sun samu rayuwa mai inganci, da kuma duk wasu abubuwa na jin daɗin jama'a daga manya-manyan ƙungiyoyin duniya da wasu ƙungiyoyi namu na ƙasar domin su taho su tallafa wajen kama samun biyan buƙata. Kuma za mu ɗauki profiles na wa'anda duk suka amfana da irin wannan abun domin gwamnati ta riƙa tafiya bisa tsari. Makarantunmu na allo suna cikin wani hali, kuma wannan almajiranci yana cikin abin da yake taɓa rayuwar mutanenmu na arewacin Najeriya baki ɗaya, ba ma jihar Katsina ba. Muna son mu gyara wa'annan makarantu na allo, ko kuma mu yi wasu wa'anda za su zama kamar su ne na gwaji, wa'anda za a riƙa sanya ilimi na lissahi da na turanci a wa'annan makarantun, kuma ya zamana mahardacin Alkur'ani wanda ya samu wannan horarwa kuma ya samu ilimin lissahi da na turanci, za mu ba shi certificate wanda zai iya amfani da shi ko'ina. Idan kuka diba, duk mutumin da ya hardace Alkur'ani, ya san wasu, ya san babbaku, yake iya kawo shi a ka, to wannan yana ilimin boko ne, professor. Don haka ba za mu bar wannan abun da yake jikinmu ba, wanda shine ginshikin rayuwarmu, ya taɓarɓare ya lalace. Ƙanana da matsakaitan masana'antu a duniya kowa ya san su ne ginshikin kafa tattalin arzikin kowace ƙasa. A Najeriya suna ba wajen mutum miliyan 60 aikin yi. A jihar Katsina suna ba mutum miliyan ya yi miliyan 1 aikin yi, wanda idan ka taimaka ma, ka tallafa ma ƙanana da matsakaitan masana'antu, tabbas ne za su samar ma mutane aikin yi, zai rage zaman banza, zai rage wannan rashin tsaro da ake samu a ƙasarmu Najeriya. Muna da buƙatuwar kowace local government daga miliyan 100 zuwa miliyan abin da ya wuce miliyan 100, daidai arzikin da jihar take da shi a lokacin. Za mu ga cewa mun tallafa ma ƙanana da matsakaitan masana'antu domin su samu ma mutane aikin yi a ƙananan hukumominsu. Za mu sanya kuɗi bakin gwargwado na ganin an yi supporting ɗin a infrastructure, wato abubuwan da za su tallafa ma sana'o'in.
Za mu yi duk abin da za mu yi, za mu riƙa tattaunawa da su waɗanda ke irin wannan sana'o'in domin mu yi musu abin da shi ne zai fi amfana su, tunda mai ɗaki shi ya san inda ruwa yake zuban masa. Za mu yi amfani da wannan MSME development ɗin kamar ya zama shi ne mota da za mu shiga wa ganin cewa an kawo walwala ga al'ummar jihar Katsina. Za mu ƙirƙiro da cooperatives, wato ƙungiyoyi na haɗaka na mutane da kansu, domin tallafa musu masu irin sana'o'i iri ɗaya, domin cewa sana'o'insu inganta, tattalin arzikin ya ƙaru, su yi kafaɗa da kafaɗa da masu irin wannan sana'o'in a Najeriya da ƙasashen waje. Harkar noma, kowa ya san mutanen arewa da mutanen jihar Katsina, noma shine ginshiƙin tattalin arzikinsu. Wasu in suka yi noma, bayan wata 3 na noman nan suna zama wata 9 babu sana'a. Ya kamata mu kalli yadda za mu yi mu inganta noman rani, mu inganta extension services, wato wayar da kan manoma da koya musu dabarun noma, domin tun da muka rasa wannan, nomanmu yake ta yin ƙasa. In za mu iya tunawa lokacin da muke da wa'annan makarantu a Kayan Soli da Funtuwa da Daudawa, za ka ga a kowane garin magaji akwai ma'aikacin horar da yadda ake dabarun noma a jiha, wanda suke yin gonaki na gwaji, wanda mutane manoman wa'annan ƙauyukan suke gani suna koyi da su. In ba mu dawo da wannan ba, duk kiɗin da za mu yi ga harkar noma ba za mu iya kaiwa ga nasarar da muke buƙata ba. Kuma alhamdulillahi, ni da nake neman wannan takara ina da digiri har guda uku a fannin noma, wanda ina ganin za amfani da wannan ilimi da gare ni na fannin noma mu ga cewa mun inganta rayuwar manoman jihar Katsina. Za mu yi ƙoƙari mu kawo manya-manyan machines da abubuwa domin manyan manoma su ƙara samun ingantuwa ta kayayyakin da za su gudanar da ayyukan nomansu. Kowa ya sani rashin wurin ajiya da rashin yadda ake tanada abu in an noma shi yana sa manomanmu na tafiya kasuwa da wuri su sai da kayansu, ba za su amfana da abin da suka noma ba, sai ɗan 'yan baranda wa'anda ke sayan kayayyakin su suka fi su more abin da suka noma. Kawo ci gaba na ilimin kimiyya da fasaha da abinan shine abin da zai kawo a inganta noma, da kuma nemo kuɗaɗe daga Bankin Najeriya da sauran ma'aikatu masu bunƙasa aikin noma a duniya su zo su tallafa wa manomanmu mu ga mun kamu ci gaban da muke yi. Sannan mu taimaka ma manoma through value chain, wato ta ƙara ma abin da suka noma inganci domin su yi cin more shi. Wannan za mu yi shi through wancan abu da muka zo na MSME reform, wanda yawancin duk masu ƙanana da matsakaitan masana'antu a jihar za ka ga masu ƙananonin sana'o'i ne. Domin zai hana idan ka noma gyaɗa ya zamana kuma za ka koyi yadda za ka markaɗa gyaɗai ta zama mai, ka hidda tunkuzar, ka sai da kulin daban, gyaɗar daban, tunkuzar daban. Wannan zai fi sa ka samu ingancin abin da ka yi fiye da wanda ya noma gyaɗar ya kai kasuwa, kila ma faɗuwa zai yi. Insecurity, matsalar tsaro, kowa ya san tana addaba jihar mu, musamman a wasu ƙananan hukumomi guda tara da suke a boda ta dazuzzukan mu na jihar Katsina. Don haka muke gani kamata ya yi mu ƙirƙiro da wata abu na al'umma wanda za mu riƙa bibiyar abubuwan da ke faruwa a ƙauyukanmu, muna samun labarai, muna samun kwazazzabo da lungu da mutanen nan suke amfani da su wajen kai wa mutane hari, da kuma gathering intelligence, wato neman bayanai na sirri daga wa'annan ƙauyukan domin sanin yadda za a tasamma harkar tsaron a jihar. Sannan kuma vigilante ɗinmu za mu sa ko kuma za mu ɗauki wasu ko kuma za mu ƙirƙiro wa'anda za a yi horarwa ta harkar tsaro, a ba su motoci, A ba su kayan aiki na communication domin su ga cewa sun tsunduma, domin kowa ya sani ba mu da 'yan sanda da sojojin da suka wadatu da za mu iya maganin wannan tsaro, sai an yi amfani da mutanenmu wanda abun yake shafa. Za mu inganta ma 'yan sanda da motoci da kuma wasu abubuwa da na tsaro wanda za su buƙata domin ganin aikinsu ya inganta, tare da wa'annan mutane da za mu engaging domin tafiyar da tsaro a jihar mu. Wa'annan abubuwa da za mu hito da su na inganta ma masu ƙananan sana'o'i da samun ma mutane aikin yi na wajen sana'o'i zai taimaka da yawa wajen rage harkar tsaro a jihar mu, domin yawancin yaranmu da ake amfani da su suna zama informant, rashin abin yi ne. In muka samu musu abin yi ta hanyar tattalin arzikinsu ya inganta, zai rage matuƙa gaya wajen kawo sauƙi a tattalin arzikin jiharmu. Za mu kawo wato wani tsari na amfani da psychology, wato amfani da faɗakarwa da ƙwaƙwalwa na ganin cewa a su waɗanda suke wannan ta'addancin an kawo wata manufa ko an kawo wani karantarwa wanda zai sa su fara fahimtar cewa abin da suke yi ba daidai ba ne, kuma su rage shi, da kuma ƙoƙarin rage shan miyagun ƙwayoyi, wanda duk yaɗanda suke irin wa'annan abubuwan sai sun shaye-shaye. Sai mu amfani da wannan intelligence ɗin a kowane ƙauye mun gano masu sai da irin wa'annan ƙwayoyin ga mutane, mun yi maganin al'amarin bakin gwargwadon ikon Allah, abin da zai ba mu ikon yi. Daga ƙarshe, muna son mu yi gwamnati wadda za ta yi gwamnati ta al'umma, wato wadda za a haɗu da jama'a baki ɗaya, ba mu zama masu dodanni ba wanda ba su iya kawowa gare mu ko kuma su hiɗi bukatunsu. Za mu yi gwamnatin al'umma domin gina al'ummar jihar Katsina domin gobe, ba domin yau ba. Idan za mu gina jihar Katsina domin gobe, sai mutane da yawa sun ji ba daɗi, amma kuma 'ya'yanmu da jikokinmu za su amfana ga tsarin da za mu zo da shi in Allah ya amince. Za mu diba abubuwan da ke ƙasa da abubuwan da muka sa gaba domin ganin cewa mun kawo sauyi wanda zai taimaka ma jihar Katsina. Kamar yadda na faɗa, mutane su ne farko kafin kowa. Don haka za mu yi abin da zai zama su mutanen jihar Katsina su zai amfana, ba tsirarun mutane ba a jihar. Za mu yi amfani da local governments, mu yi haɗin gwiwa da local government da jiha domin gudanar da wa'annan abubuwa, domin da abubuwan nan da za mu gudanar da su a ƙananan hukumomi za mu gudanar da su. Ita jiha ai ba ta da wani abu sai ƙananan hukumomin, kuma ƙananan hukumomi suna da gundumomi da mazaɓu. So za mu yi amfani da su mu yi haɗin gwiwa na ganin mun yi tafiyar da jihar Katsina da muke buƙata. Za kuma mu yi haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya ga manuhohinta da ƙudurorinta da ayyukanta, da kuma manya-manyan hukumomi a duniya da suke tallafa ma ɗan adam, domin ganin cewa mun gina jihar Katsina irin wadda muke mawalkin mu gani. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, ya wadatar da mu, ya ba mu rayuwa, ya ba mu jiha mai albarka, ya ba mu tattalin arziki, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya mana albarka baki ɗaya.